Aikace-aikacen da muke a Mama to Mama shine muna wayar da kan mata ne gida-gida kan su zo asibiti.
An samu ci gaba sosai, wa'inda ba sa samun su samu su tafi asibiti yanzu da dama an samu ci gaba sosai.
Yadda muke samun nasarar gudanar da aikinmu, mukan same shi ta wurin da in mun gaya musu sai muka sun sa shi a cikin aiwatarwa.
Eh to, sauyi shine mata na ƙoƙarin zuwa aihuwa asibiti, kuma suna ƙoƙarin zuwa immunization, suna ƙoƙarin idan ba lafiya a yi ƙoƙari a kai ko yaro ko babba a yi ƙoƙari a je asibiti.
Ga aikin da kika yi a cikin wannan wata, kin tura yara huɗu sun tafi rigakafi. To, a taƙaice dai na ga report naki ya yi kyau. Ina so ki ci gaba da haka ne.
Mun samu canji da dama tunda za ka samu mace tana zaune ma kamar masu irin jinkirin nan, ita bata san ma wane ne ma zai zo ya same ta ya ce mata ma ta je asibitin ba, ga cikin kuma ana dai zaune ba amma san wani hali ake ciki ba. So ka zo ka bata shawari ta je, kaga wannan nasara ne. So abu na biyu kuma, nasaran da ya fi kowanne, wanda ta aifu ɗaya, biyu, uku, muna alfahari da cewar ta ce miki wane lafiya na aife shi, wane ma haka, wane ma ni ban taɓa taka asibiti ba. Sai ki bata shawari, sai ta ce miki bari dai na gwada. Sai ta je ta gwada kuma ta zo miki har da godiya, wallahi na ji canji, ashe kazan nan ma, kumburin nan ma ashe matsala ne, gashi an ce na rage cin gishiri da farin magi da sauransu. Kai, gaskiya asibiti yayi. So irin wa'annan muna alfahari da su, domin ba dan mun je ba da ba su ma san halin da suke ciki ba.
Abin da yake ƙara mana ƙarfin gwiwa shine tun da mutum shi ya sa kansa ya ce zai yi, kamar ni ma'aikaciyar gwamnati ne, na yi ritaya 2 years back, amma ban fita don neman kuɗi ba, amma na fita ne saboda in ga cewa rayuwa na mata da yara ya inganta, mace-macen nan an ɗan reducing ɗin shi. To shi ne yasa na ce to bari ni ma in sa kaina a wannan aiki ba wai domin kuɗi ba.
Eh, da daga farko mun ɗan sha wahala, amma daga baya gaskiya sun fahimce mu, da lalima muke bin su, da ɗan wasa da dariya da raha. To dai har muka samu karɓuwa, har in ba mu je ba ma suna neman mu je. Mu ai muna yi don taimakon kai ya kai ne, mu ba don kuɗi ba. Yauwa, saboda in aka samu ci gaba, al'umma ta ci gaba, to abin da muke nema kenan, kuma mun gode wa Allah. Wallahi yana ƙara mun ƙarfin gwiwa gurin muna ganin ci gaba a cikin yankunanmu, tunda ba a ƙauye ba ne, ko a ƙauye ma yanzu kai ya waye saboda shiga da ake yi, kusufa kusufa da ake turo su. Yanzu ka da ka ga hidiman asibiti sosai ana yin ta. To kaga kuwa ai akwai ci gaba, alhamdulillah.
Mun samu matanmu da irin mace-mace da 'ya'yanmu suke ciki yanzu babu. Irin zub da jini da dama mata suke ciki babu. Da irin sai a saya ana delaying ba a fita asibiti da wuri ba. To muna samun shi yanzu suna iya zuwa akan lokaci, ko da da kuɗi ko babu kuɗi, sai a hanzarta domin neman lafiya.